Wai magana akan cewa na yi ƙarami da fara tafsiri, to wannan cewa haka suna cewa haka ne saboda ba daga cikinsu na fito ba, duk wanda ma yake cewa haka.
Yaro da muke gani a Zaria ana ɗora shi akan kujera ko? Eh, wai young sheik ake cewa. Ilimi da yarinta ba laifi ba ne, amma karantarwa fa sai an yi girma, domin ko da ilimi sai da natsuwa. Innal umura idhil ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'daha al-khalala. Shi al'amari in dai yara ne za su yi shi babu manya, to sai kaga kwan gaba kwan baya a cikinsa, sai an samu matsala. Da haka musulunci bai hana yara su yi karatu ba, amma su karantar gaggawan me ake, ina za a ko?
Wai magana akan cewa na yi ƙarami da fara tafsiri, to wannan cewa haka suna cewa haka ne saboda ba daga cikinsu na fito ba, duk wanda ma yake cewa haka. Tafaddal. To wai cewa mutum shi ma ya dace sai ya kashe ka a in zai fara wa'azi ko sai zai fara tafsiri. To duk wanda ya ce wai kowane annabi sai da ya kai shekara 40 Allah ya bashi annabta, to ya karyata Alƙur'ani mai girma ne. Ai Alƙur'ani ga annabi Yahya mai Allah subhanahu wataala ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunce hukunce tun yana yawo. To yanzu duk hukuncin da ya ba da sai a ce kai yawo ne wala ansa ba. Kaga gashi kuma Allah ya ce haka. Kana nufin kenan wannan ayan da abin da ka ce wanne ne gaskiya wanne ne ba gaskiya ba? Yanzu annabi Isa mai Allah ya ce su wa'an mutanen maman sayyidina maman annabi Isa me suka ce mata? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Nan me yake nuna mana? Ya fara umurtansu da su sallar zakka, wasu suka bi, wasu ba su bi ba. To a nan sai ka ce ai ba za mu taɓa bin abin da zai ba har sai ya kai shekara 40. Haka bai ba kenan. To amma kai da ka ce dole annabawa su ma ɗin Allah ba su annabta ne sai da suka kai shekara 40. Da shi annabi Isa ko 40 ɗin ma bai kai ba ya koma zuwa ga ubangijinsa. Domin shekarun annabi Isa kwata-kwata a duniya da ya koma zuwa ga Allah 33 ne. Yanzu duk kiran mutanen da ya yi sai ka ce kiran nan ba ta yi ba kenan. To gashi nan shi bai kai 40 ɗin ba ya kira mutane. Ya magana ka yana Allah? Eh, ka gani, saboda haka in ka ce haka har annabawa ma ba su annabta ba sai da suka kai shekara 40, to wannan kana son ƙaryata Alƙur'ani ne. Saboda haka ga sahabbai nan nawa ne wanda su ma ɗin ba su kai shekara 40 ba suka jagoranci manya-manyan sahabbai. Mun sai da tuna Aisha, manzon Allah ya aure ta ne tana da shekara 9, kuma hadisin da take ji manzon Allah yana badawa tana karamar nan tana shekara 9 take haddace su, take haddace su, take haddace su. Da manzon Allah ya wafaci, wani hadisai ta bayarwa? Wa'annan hadisan ne dai. Amma ta wani sharaɗi sai dai wanda kika kai shekara 40 za mu ansa, wanda kuma duk kina shekara 9 ba za a ansa ba. Duk ba da wato kuma aka ansa, sai a ce sai an kai shekara 40 ba ka ba. To ni yanzu shekara na 10, ita shekara 9, an ansa nata. Ba a ce ana ba za a yi sai an jira sai ta kai wani iyakan da za a ansa nata, a ce sai ta kai shekara 40 sannan sai in ta ba da hadisi sai a ansa. Ba a yi haka ba. Yanzu ga Ibn Abbas, tun yana ƙarami sai na Umar sai ya dinga riƙo hannunsa ya dinga kashe cikin manya-manyan sahabbai. Sai a dinga cewa ya kai Umar, wannan fa da kake zuwa wanda shi manya-manya kana zuwa da wannan yaron, in dan haka ne ai mu ma muna da yaron, sai mu dinga kawo su.